Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah zai tambayi mala'iku game da mutanen da suka taru a Arafat, tattare da Allah ya san me suke nema, amma sai tambayi mala'iku ya ce waɗannan mutane me suke nema suka taru? Sai mala'iku sai ma Allah, gafaranka suke nema ya Allah. Sai Allah ce to ku shaida duk na gafarta musu. Allahu akbar. To wannan ranar don a rage mana takaici mu kuma da muke gida, har mu zana mu ta tagumi sai Allah sarki, wasu yau ana gafarta musu zunubansu, mu kuma zero. Sai aka ce mu yi azumi a wannan ranar. Idan muka yi azumi a wannan ranar, duk wanda ya azumi za a kankare masa zunuban shi na shekara 2. Kaga an rarrashe mu ko? An kwantar mana da hankali ko? Mu ma mun dan taba ko? Saboda haka mu ma mun samu. Don haka ranar Arafat sai a samu an da lafiya sai a yi azumi. Annabi sassama ce zai kankare maka zunuban shekarar da ta wuce da shekara mai shirin karewa. Kaga a ran da kai azumin Arafat, shekara saura kwana nawa ta kare? Saura kwana 21. Tunda kaga Arafat a ranar 9 ga wata ne ko? Kaga saura kwana 20 ko 21 wata ya kare, shekara ta kare. To sai aka ce har kana da bonus na kwanaki 21, kana cikin gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Ai an rarrashe ka sosai ko? An kwantar maka da hankali, bakin cikin ba zai maka yawa ba. Saboda haka yan uwa waɗanda suke da dama, wallahi ka ku bari a barku a baya. Kana da hali ka mutu baka je aikin haji ba, asara za ta maka yawa. Ga zunubi a gurin Allah, ka ƙi zuwa aikin haji, ga kuma asaran da kai na liyashhadu manafi alahum. Duk aikin alkhairi ba za ka same shi ba wanda ake samunsa a can.